An karɓo, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Kitabul Jihad a Bulugul Maram, littafi da yake bayani akan jihadi da kuma yadda ake yin jihadin da ayyukan da ake nema ga waɗanda aka. To sai manzo sallama yake ba da amsa cewa fa yusibuna min nisaihim wa zarari, ai manzo Allah hum minhum. Matan mushrikai da yaransu idan an kama su ko kuyanginsu, to ai su ma suna daga cikin mushrikan. Saboda haka duk abin da za a yi wa mushrikan na kamu da ɗauri, su ma za a yi a gare su. Wannan shine abin da muka tsaya. Za mu tashi hadisi na gaba.
نعم. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, injina na Aisha, ga wani mutum daga cikin sahabbansa.
نعم، تبعه في يوم بدر.
Ya biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ranar da aka yi yaƙin Badar.
نعم، ارجع فلن أستعين بمشركين.
Annabi sallama ya ce, koma, ni bana neman taimako ga wanda yake ba musulmi ba. Koma, ba zan nemi taimako ba in ba ga wanda yake musulmi ba. Wannan abin da yake nuna mana cewa babu wani neman gudunmawa ko taimako ga wanda yake ba musulmi ba a haƙƙin wanda yake musulmi. Sai in abin da ya zamanto la mahalata, ba yadda musulmi zai sai ya nemi taimakon kafiri, to sai ya je wajensa. Kamar a yanzu da zamanin mu ya canja, lafiyan ma sai a wajensa ake nema. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, wasu suna cewa ko Abu Hayyana ne, wani ba, wasu kuma suka ce Abu Sina, wato Ibn Sina, ya je wajen wani malami wa likita zai duba shi. Da ya taba shi sai ya ji, sai ce, to wara zan haɗo maka magani. Sai ya ji wannan likitan yana cewa, yo ni yanzu akwai abin da zan yi wa addini na da ya kai in kashe wannan bijimin malamin? Shikenan Ibn Sina sai ce a yana zuwa, sai ce to a bar shi, in dai wannan ne to zan yi abin da zan wa musulunci aiki akan likitanci. Shine ya zama to ɗaya daga cikin gwanayen malaman ilimin tashri, ilimin operation, yadda za a feɗe ɗan adam a mayar da shi. To a wajen Ibn Sina ma aka fara ƙirƙirar wannan abu. Ibn Sina ɗaya daga cikin malaman musulunci na duniya, gashi tsoho ya shekara kaza, inda yanzu ne sai a ce ma yayi ritaya baya aiki. To shi sannan ma ya yunkura ya gaba rayuwa musulunci wani aikin, yadda ake haɗa lab da yadda ake abubuwa duka Ibn Sina ya ƙoƙarin fito da shi a cikin musulunci. Ya ce kuma yanzu zai yi wa musulunci aiki maimakon a ce damar tana hannun Yahudawa.